Maganganunsa da halayensa. Na'am.
وقال تعالى:
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Wa zakara Allah kathira. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: laqad kana lakum, al-khitab lil muhajirin wal ansar wal muslimin. Allah na magana da muhajirun ne da ansar da dukkan ma musulmi cewa lallai Allah ya sanya maku koyi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan ayyukansa, cikin dukkan maganganunsa, cikin dukkan halayensa. Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tun da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi zuwa ga alamin zuhuri, tsarkakakke ne cikin magana, tsarkakakke ne cikin aiki, tsarkakakke ne cikin halaye. Ba a taɓa samun ko da rana ɗaya wani halitta ya samu wani abin da zai goranta mu manzo Allah, nan ba kai ne da kake yaro kaza da kaza ba. Mun ko na ya kasa sai dai dai dai, ko ba haka ba ne? Wannan duka alama ne wanda ke nuna ke mayyiza manzo Allah daga dukkan halitta, ko suna ko wani aiki ko wasan yaranta ma manzo Allah shi bai san shi ba. Bayan da dai karatu ya gudu ya aka fita tare da yara. Ka ga ka duba kissan tsarin kirjinsa da aka yi, yana da shekara tsakanin 5 zuwa 6 kafin ya bar wajen Nana Halima. Ai su yaran sun je wasa ne, suna wasa, shi kuma yana tare da su a bayan gida. Sai shi ɗaya abokin wanda aka rene su tare suka tashi tare, sai waɗansu mutane guda biyu sun zo sun same shi sun kama shi. Sai koma gida da gudu ya zo ba da labari. Shi ba yana cikin wasan ba ne, kuma suna wasa ne kawai ya tsinka ga mutane sai sun kama wani mutum sun riƙe shi ma har sun wato danne shi ko kuma sun kwantar da shi. Da duka shi manzo Allah ba wani abu da yake da shi na tarihin rayuwarsa wanda yake za a goranta masa cewa nan ba kai ne da kake yaro. Yana cikin abin da kira mutanen Makka, nan ba kai ne lokaci da ba wanda yake ga masa, babu shi ko miskala zarra. Ka gan shi ne kawai yadda ka gan shi da girman shi haka ka san shi da tsaf haka ya tashi. Shehu Ibrahim ana cewa alhamdulillah nasha'tu dahiran. Ya ce alhamdulillah nasha'tu dahiran. Na gode ma Allah, na tashi da lafiya lau a rayuwa. Wa sana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Shi Allah ya tsare ni, ba yadda za ka yi ka ce ka ga Ibrahim na wani aiki da bai kamata ba a cikin. Balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kan gaskiya ke. Wanda duk su ayoyi ne na Allah, na manzo Allah, ayoyi ne, mu'jizozi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya magana ke.
الآية.
Har zuwa ƙarshen aya shine wannan ɗin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Al-ayata. Qala Muhammad
قال محمد بن علي الترمذي.
Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi ya faɗa, ba wai Imam Tirmidhi ne da wancan littafi ba ne na Sihahu Sitta. Sunan shi ne kenan wannan. Yace al-uswatu fi rasul, ba Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ba ko uswatu ba? Yace abin da ake nufi da uswatu a wannan wurin
الاقتداء به.
Shine alkoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
والاتباع لسنته.
Kuma a bi sunnan Annabi. Sunnan Annabi kullum yan uwa da ake gaya mana maganganunsa, ayyukansa, halayensa.
وترك مخالفته.
Da kuma barin saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في قول أو فعل.
Cikin maganarsa, cikin aikinsa.
وقال غير واحد من المفسرين.
Ba ma mutum ɗaya ba daga cikin masu fassara, wannan magana na Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi ne. Sai ma da ya ce ba ma shi kaɗai ba cikin masu tafsiri, tunda da ayar Qur'ani ne ko yanzu fagen masu tafsiri ne, ya ce ba mutum ɗaya ba cikin masu tafsiri ya ce bi ma'ana sun tabbatar da yadda shi Muhammad ibn Ali ya fassara wannan ayar, to su ma haka suka fassara ayar, shine ma'ana bi ma'ana.
وقيل هو العتاب للمتخلفين عنه.
An ce A wannan ana magana ne ana zargin kafiran da suka fita da manzon Allah wajen yaƙin Tabuka ne da sauran yaƙoƙi ba. Sai Allah ya ce ga musu, ba wai kun ce annabi kuke so ba, ba kun ce annabi kuke bi ba, to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. To Allah ya ce to inda gaske ne ga abin da muka bar muku.
وقال سهل في قوله تعالى.
Imamu Sahalu babban sufi ne wanda Sahalu Tustari ne.
Ya ce ya faɗa a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi sa da shi
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ya ce Allah ya ce siratal ladzina an'amta alaihim, su wane ne wanda Allah ya yi ni'ima, wani hanya ne nasu? Qala, sai ce bi mutaba'ati Ba wata ni'ima da ta kai ka ce kana magana irin na annabi, kana aiki irin na annabi, kana halaye irin na annabi.
متابعة سنتي.
To in ka samu kanka wannan, to shine ka shiga siratal ladzina an'ama Allahu alaihim kenan.
فأمره تعالى بذلك.
Allah ya hori, wato ya umarce shi, fa amarahu ta'ala bi zalika, Allah ya hore su da wannan.
نعم، ووعدهم الاهتداء باتباعه.
Ya kuma yi musu alƙawari duk wanda ya bi annabi to ba shi ba fata. To ai wannan shi ne tasirin hasi, wani duk wanda ya bi manzo Allah ba zai bata mutu da ba wanda ba batacce ba ne zai bi annabi ai. Batacce ai ba zai bi shi ba, ko wanda yake batacce ai ba zai bi shi. To Allah ya ce duk wanda ya bi shi, saboda wancan aya da Allah ya kawo ta cikin suratul A'raf, fa aminu billahi wa rasulihi, fa aminu billahi wa rasulihi nabiyyi ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Shine Allah ya yi musu alƙawarin shiriya in suka bi annabi.
لأن الله تعالى أرسله بالهدى ودين الحق.
Ya aiko shi da shiriya, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi ko yuzakkihim, don ya tsarkake su.
نعم. ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Kuma sanar da su kitaba, alqur'ani shine kitaba a nan.
والحكمة.
Da hikima, sunna annabi kenan.
ويهديهم إلى صراط المستقيم.
Wajen aiki kenan. Wa yahdihim, ya shirya da su, ila siratal mustaqim, zuwa hanya wanda yake madaidaici.
ووعدهم محبته في الأخرى.
Kuma Allah ya ce duk wanda ya bi annabi, duk wanda ya bi annabi, to Allah ya masa alƙawari zai samu soyayyar Allah.
في الآيات الأخرى.
A cikin wata aya daban.
نعم، ومغفرته.
Kuma duk wanda ya so annabi, Allah zai so shi, Allah zai kuma gafarta masa.
إذا اتبعوه وآثروه على أهوائه.
In sun bi annabi, suka zaɓi annabi akan zuciyar duk abin da kake so a duniya, girma, ɗan adam baya son kaskanci, ko akwai mai son kaskanci? Ɗan adam baya son kaskanci, ɗan adam baya son wahala, ɗan adam baya son komawa baya. To duk hanyar da zai bi ya tabbatar ma kanshi da kishiyar wannan zai yi, shine girma, wadata, a mutunci da ɗaukaka. To duk waɗannan abubuwa da ɗan adam yake so, to Allah ya ce duk idan kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ba za wani lokaci in ba Allah ya sauƙaƙe ma ɗan adam ya girmama shi a idon mutane ba, ya yi masa arziki ya suturta shi da samu ba, ya yi masa arziki ya masa mutunci ba, in ya ce da kanshi zai jawo wannan, to za ka same shi sai ya saki layi ya karkata, ko ba haka ba ne? To Allah ya ce duk in kuka bar son zuciyarku daga waɗannan abubuwan kuka bi manzo Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ɗaya, yuhibbukum Allah, biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, ko? To saboda haka in ka bi annabi duk waɗannan za ka same su.
وما اجتنبوا إليه نفوسهم.
Wa ma tajnahu ilayhi nufusahum, in suka bar son zuciyarsu, suka bar abin da rayukansu take so, to Allah ya musu wannan alƙawarin soyayya da gafara.
نعم، وأن صحة إيمانهم بانقيادهم له ورضاه بحكمه.
Kuma in suna so imanin su ya zamo lafiyayyen imani, to bin Su bi kauya, kada annabi ya yi nan su su can.
بانقيادهم له.
Ko da ya zama kana bin annabi bakin iko tamkar mutum da inuwarsa, ka san ba mai maka biyayya kamar inuwarka. Kowane ne a duniya ba zai bi yadda inuwarka yake bi ka ba. To saboda haka su zama kuna bin annabi a wuri ɗaya ne ake da ka bi annabi ba tamkar haka ba, shi ne ka bi annabi cikin duk abin da iyakacin ikon ka kenan. To nan in aka samu abin da aka zo ya kagaza masa, to shi kenan Allah sai ya ɗauke maka, sai kuma ya maka gafara. Har bin Allah ma in aka zo inda ya fi ƙarfin ka, to Allah sai ya ɗauke maka wannan. Yana cewa ufiya an ummati salatu, manzo Allah ya ce an yafe ma al'umma na abubuwa guda uku. An gane ko? Sai ce alhaɗau, kuskure, duk abincin da ya abu da kuskure, ni na saba maka, ban maka zumunci ba, saɓon Allah ne, ban kyautata maka ba, amma na san da gangan ne na yi maka, ko na zo na ce maka da baki ka yi haƙuri, wallahi kaza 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 ne. Kai imanin ka da ni, da soyayya ka da ni, da kusancin ka da ni za ka yarda, amma Allah ya san ƙarya nake yi. Wannan ba kuskure ne, yana nan a wurin Allah, za ka je lahira ka karɓi sakamakon. Amma ni da kai na yi maka kuskure, iyakar gaskiya na kenan, ko kada ka karɓa, Allah ya karɓa. Ko kai baka karɓa ba, Allah ya karɓa. Alhaɗau, in mutum ya yi wani abu tsakaninsa da Allah da kuskure, hakikan kuskure ba su zuciya ba, ko wani girman sa Allah ya yi masa. Wani siya, ko mutum ya yi abu da mantuwa, Komin girman laifi, in dai mantu wanda Allah ya san mantuwa ne na zuciya, Allah ya yafe masa. Wa mastukrihu alai. Haka nan abin da aka tilasta mutum, misali sai mutum Allah ya jarabce shi yana kan hanyar tafiya, misalan ba sa da iyaka, zan kawo ɗaya ne. Sai yana kan tafiya sai ya haɗu da wasu mugayen mutane. Kai, ina za ka je? Kila an yi sa'a da tsautsayi ya riƙe canji shi da ɗan gemu na irin nawa. Ustaz, sai ya haɗu da mutanen Kano, sai su ce sai ya sha giya. Sai ya sha giya, kuma su in baka sha ba za mu harbe ka. Ta yi kila ala darbin masali an ma yi bole a gabansa. To nan in bai sha giya ba ya koma ga Allah, to ana masa raja'in rahaman Allah. In ya sha giya ya bar wurin, ana masa raja'in gafaran Allah. Babu komai a ciki. Alhaɗa'u wal nisyanu wa mastukrihu alayhi. Duk abin da aka tilasta mutum ya fi ƙarfinsa, to lallai lallai insha Allah ko ya yi wannan abin, komin girman wannan sabon, insha Allah Allah ya gafarta masa. Allah bai kama shi da wannan laifi. Saboda haka in ya zama kai da annabi ya zama abin da ya fi ƙarfin ka ne, wannan babu laifi a ciki. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi da daddare yana nafila har asuba. An ce kai koyi da annabi, sai ka ce sai kai kai ba har asuba. Kaga wannan ai ya fi ƙarfin ka. Eh, yawa, to saboda haka amma dai tashi ko raka'a biyu ne, balle ma shi wannan baya cikin abin da Allah ya wajabta maka. Babi ne na samun falala kawai. Yawwa.
ورضاهم بحكمه.
Eh, kuma ba za ka cika mumini ba, imanin ka ba zai inganta ba sai ka yarda da duk abin da annabi ya hukunta.
وترك الاعتراض عليه.
Kuma kada ka ce ya annabi zai wani irin wannan hukunci, subhanallah. Faɗin wannan kawai wani nau'i ne na kafirci. Ya annabi zai wannan, ba kai da abin ba a zuciyarka. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba za su zama mu'mini ba sai sun yadda sun kawo hukunci gaban ka akan wancan kissa na Ka'ab ibn al-Ashraf na karatun jiya.
وروي عن الحسن.
An rawaito daga Sayyidina Hasan.
أن أقواما قالوا يا رسول الله.
In ka ji malamai masu littafi masu hadisi sun ce Hasan sun yi shiru, to Hasan al-Basri kenan. Eh, almajirin Sayyidina Ali ne, sahabi ne, amma almajirin ne, tabi ne, almajirin Sayyidina Ali ne, babban mutum ne. Anna aqwaman, waɗansu mutane sun ce, qalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, mu muna son Allah.
قالوا يا رسول الله. إنا نحب الله. فأنزل الله تعالى.
Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar.
قل إن كنتم تحبون الله.
An ce su wa'incan da ya Ka'ab ibn al-Ashraf ne wannan bai Yahuda su ne suka ce ya Rasulullahi, mu fa muna son Allah.
آية.
Mu ma a wani wurin suka ce wa qalat al-yahud wa nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq yaghfiru liman yasha'u wa yu'azzibu man yasha' wallahu ala kulli shay'in qadir. Ƙarya kuke yi. Ai in aka ce masoyi ba soyayya irin namu ɗin nan na zamanin nan mai wake wake ba, soyayya na gaskiya. Eh, masoyi masoyi ne in dai na gaskiya ne, shi ne wanda za ka kashe mutum shi sai zo ya kama maka shi ko gawa. Eh, to amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana son mutum yayi aikin sabon Allah, to ka sa shi akan hanya. Shi ne ka nuna masa rashin kyautatawarsa da abin da ya kamata haka. Saboda haka manzo Allah ya ce, suka ce ma annabi wasu fa ƴaƴan Allah ne kuma su masoya Allah ne. Ai masoyin ka ba za ka azabtar da shi ba. Gashi ko Allah ya ce da suka ce wa qalat yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai manzo Allah ya ce, Allah ya ce ga kuma annabi ga musu kalima yu'azibukum bi dhunubikum. Ai mutum ba zai azabtar da ɗan shi ba, ko zai azabtar da shi? Kuma mutum ba zai azabtar da masoyinsa ba, zai azabtar da shi? Ba zai azabtar da shi ba. To wannan ya nuna su ƙarya ne, ba ƴaƴan Allah ba ne kuma ba masoya Allah ba ne. Shi ne Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
وروي أن الآية نزلت في كعب بن أشرف
Ka ji ko ga yanan malam ya kawo karatu. Ya ce wannan ayin lallai an rawaito cewa ta sauka akan Ka'ab ibn al-Ashraf ne da waninsa.
وغيره. وأنهم قالوا
Kafiri ne, cikakken kafiri a Madina. Na buga misali, an zo an samu har yau tarihi bai tabbatar da wanda ya kashe shi ba. An masa wani irin mummunan kisa da ya yi wa addinin musulunci ɓanna sosai, ya yi shishigi da maganganu marasa kyau akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai an tsinci gawar shi ne an mashi kisan gilla. Shi kisan gilla, aka ce kisan gilla wato kisa mutum ya mutu amma ba za ka ma so ka ga gawar ba. Irin abin da aka masa to shine kisan gilla, kisan walakanci. To shine irin kisan da in wani ya yi ma wani to ba maganar gafara tsakaninsa da Allah. Mai kan musulmi mumini ba tare da ya kashe wata rai ba kisan gilla, to babu gafara tsakaninka da Allah sai wani abin kuma.
قالوا
Sun ce, ai su Ka'ab ibn Ashrafi suka ce mu ƴaƴan Allah ne kuma masoya Allah ne.
نحن نعم، ونحن أشد حبا لله.
Mun fi kowa tsananin soyayyar Allah.
فأنزل الله تعالى الآية.
Sai Allah ya saukar da wannan ayan: qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum.
وقال الزجاج:
Imam Zajjaj ya ce ma'anar wannan ayar, in kuna son Allah, shine ku zama kuna bauta masa, kuna bin umarninsa, kuna guje ma haninsa.
إن كنتم تحبون الله نعم، أن تكسبوا طاعته وافعلوا ما أمركم
Ku aikata duk abin da Allah ya hore. In ka ce kana son mutum da gaske, to ai ba za ku samu saɓani da kai da shi ba. Sai dai in da ba soyayya akwai kullata a ciki ne, kana jiran shi. Eh, to da an yi abin da bai kai taka kara karya ba, sai ka taso, sai soyayya ta lalace.
إن محبة العبد لله
To ga malamin zai mana wani tattaunawa, ya ce soyayya, in ni na ce ina son Allah, ka ce kana son Allah, me za ka yi ma Allah ya nuna kana son shi?
والرسول.
Shi ne wato mahabbatul abdillahi, in bawa ya ce yana son Allah, wa rasul, yana son annabi, to da'atuhu lahuma, shi ne zama kana biyayya su.
نعم،
Amma ka ce kana son mutum kuma kullum kuna raba saɓanin ra'ayi, a babu soyayya ce, a babu soyayya ce. Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce, Allah ya ce kaza, ya ce wa kai kaza, to zama an same ka a wani sai a ce maka masoyin Allah.
ورضاه بما أمره.
Bima amara.
بما أمر.
Kuma duk abin da Allah da manzo suka hukunta ya zama mutum ya karɓa.
ومحبة الله لهم
To idan kuma Allah shi yake son bawa, mun ji in bawa na son Allah, zai zama mai biyayya ga umarnin Allah, mai guje ma hanin Allah. In Allah ne ke son bawa, shi kuma ya abin yake? Shi ne ya ce mene?
لهم
Afuhu lahu, Allah ya yafe masa.
وإنعامه عليه برحمته.
Ya kuma ni'imtar da shi da jin kansa. Waɗansu haka suka fassara wannan. Irin waɗannan kalmomi sukan zo ne dangane da zurfin ma'arifan mutum. An fahimta ko? To saboda haka shi ne sai ka ga kuma za a samu ba kai tsaye aka ce ga fassarar su daga wajen manzon Allah ba. Kuma za a samu kalmomi ne wanda suke da wato tarayya da ma'anoni da yawa. To sai ka ji wannan malami ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Ba wai saɓani suke yi da son zuciya ba.
ويقال.
To kaga wani abin da ya faɗa, son bawa ga Allah, son Allah ga bawa ko?
الحب من الله عصمة.
To an ce wasu kuma suka ce a in Allah na son bawa, ismatu wa tawfiq. Eh, in Allah na son bawa, to zai kiyaye shi, zai raba shi da sabon Allah. Saboda Allah, kai ne yau gobe ƙarya, kai ne zina, kai ne sata, kai ne cuci wannan, kai ne cuci wancan, kai sai ka ce Allah na son ka akan wannan layi? Inda wannan ne soyayya, ai haka zai yi salihan bayi, haka yi su, ai su yana son su kenan. Ya sa musu kyaman zina, ya sa musu kyaman ƙarya, ya sa musu kyaman dukkan ɓanna, kai kuma ya zarabce ka da wannan, to kaga baya son ka. To saboda haka in Allah na son ka, zai kiyaye ka daga waɗannan munanan ayyuka ne, sannan kuma ya azurta ka da bin su, to shi kenan sai ka zama na Allah. Shi yasa ai in mutum na da kyawawan halaye a Hausa sai a ce wani a na Allah ke, ma'ana Allah na son shi, tun da za ka kyawun ayyukansa kyawawa ne, maganganunsa masu kyau, ayyukansa masu kyau, mu'amalar shi da mutane masu kyau.
ومن العباد طاعته.
In bawa kuma shi ke son Allah, to zama yana bin Allah, shi ne soyayya ga Allah.
كما قال القائل.
Yadda wani mafaɗi ya faɗa, ya ce ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ya ce ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, an ce magana Abdullahi bin Mubarak, wasu kuma sun ce waƙoƙin Rabi'atul Adawiyya ce, wannan waliyya ne. Kowanne ne dai ya ba da ma'anar da ake nema. In magana Abdullahi bin Mubarak ne kuma magana Rabi'atul Adawiyya ne, duk ya ba da wannan ma'ana cewa ya zaka ce kana son Allah wa anta tuzhiru hubbahu, kuma a tsince ka cikin, wato kana nuna kana son Allah, ka faɗi kana son Allah, ga ta'sil ilaha, kuma gashi kana saban Allah, wa anta tuzhiru hubbahu, kuma kana nuna kai masoyin Allah ne, wannan ba gaskiya ba ne. Malam ya ce ko mai waƙa ya ce ko mai wa'azi ya ce haza la'amri fil qiyas, wannan magana naka ba ma abin da za a gwada shi. Ka ce kana son Allah kuma kana saban Allah, wani Allah kake so? Wani abin ne. Ya ce lau kana hubbuka sadiqan, da soyayyar da kake ma Allah gaskiya ce, gaskiyar soyayya ne, ai da ka bi Allah ba za ka saba masa ba.
إن المحب لمن يحب
Kawai magana, ai duk wanda ya ce masoyin wani ne, to za a same shi yana bin halayen wani, yana bin maganganun wani. Ko komai da na wani, muna ganin masoya ma wani za ga har riga tare suke yi tare. Su da yake su ya bai samu na sayarwa, bai samu na ba, sai ya kisi.
Saboda masoyin shi bai samu, shi ba zai je sa. Kaga soyayya fa tsakanin mutum da mutum kenan ko? To ina tsakaninka da Allah? Sai an samu daidaituwar ra'ayi. Amma ko daidaituwar ra'ayin bawa da Allah shine ya zama da duk abin da Allah ya ce bawa na aikata shi, shine daidaituwar ra'ayin kawai.
ويقال محبة العبد لله تعظيمه له.
Ana cewa kaga mun samu fassara guda biyu ko? Ana cewa soyayyen bawa ga Allah shine bawa ya girmama Allah.
نعم، وهيبته منه.
Ya kuma ga girman Allah, ya ga ɗaukakan Allah a zuciyarsa.
نعم، ومحبة الله له رحمته له.
Soyayyen Allah ga bawa kuma shine Allah ya masa jin kai.
نعم، وإرادته الجميل له.
Kuma Allah ya nufe shi da kyakkyawan ai. Manzo Allah ya faɗa wani hadisi ko, man yuridillahu bihi khairan, sai ya ce mene? Yufaqihu fi din. Ka gani? To in Allah na son ka, to sai shiryar da kai zuwa ga tafarkin addini. Shine wa iradatuhu al-jamila, sai Allah wato ya nufe shi da kyakkyawan hanya.
نعم، وتكون بمعنى مدحه وثنائه عليه.
Sai ta zamo kamar Allah ya yabe shi, ya yi masa kirari kenan.
قال القشيري.
Imam Kushairi ya faɗa, mai risala Kushairi ya ɗiga, wannan babban sufi ne, malami.
فإذا كان بمعنى الرحمة والإرادة والمدح.
Idan ya zamana in Allah na son bawa, zai ma bawan rahama, zai sa shi akan hanya, zai kuma yabe shi.
كان من صفات الذات.
Sai ce to waɗannan guda uku, ar-rahmatu, al-iradatu, al-madhu, duka waɗannan sifofin Allah ne.
نعم، وسيأتي بعد في ذكر محبة العبد غير هذا بحول الله تعالى.
Malam ce wannan maganar zan datse shi a nan, amma zan ɗora bayani akan soyayyar bawa ga Allah zai zo a wani wuri nan gaba in Allah ya ba nan wurin ba. Akwai maganar da zai yi a gaba can wanda yake mai zurfi akan wannan layi, sai ya ɗauko wannan magana ya jona shi da shi ya ci gaba. حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر عن العرباض بن سارية في حديثه.
في حديثه.
Duka an yanke waɗanda suka ruwaito wannan hadisi, an zo kan ainihin wanda ya ruwaci hadisi, shi sahabi ne na manzo Allah, Irbad bin Sariya.
نعم، في موعظة النبي صلى الله عليه وسلم.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi sosai.
أنه قال.
Shi Irbadu ya ce manzo Allah ya ce.
عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين.
Ya ce kusa wato kaga alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kaga yanzu wannan hadisin ya nuna masahabban da suke zamani da manzon Allah muhimmancin biyayyar, wato kamar hadisi na ba da dama seniority, wato shine taqaddum, na gaba ya bi na baya. Ya ce da sahabbai yake magana ba, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin ba'di. Ku riƙe sunna na, abin da kuka ga ina yi, yadda nake magana, yadda nake tafi, duka ku riƙe shi. Alaikum bi sunnati kenan wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba'di. Sannan ku riƙe sunnoni, hanyar da halifofi nawa masu shiryarwa suka bi.
نعم.
Malaman duk duniya sun tabbatar in aka ce khulafa'ur rashiduna ana nufin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, su ne khulafa'ur rashiduna. In aka ce al'asharatul mubashirin, guda 10 ne su ake nufi: sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, sayyidina Zubairu, sayyidina Talhatu, sayyidina Sa'adu, sayyidina Sa'idu, sayyidina Abdurrahman ibn Auf, sayyidina Abu Bakr ibn Jarrah. Su 10 kenan. Wannan su ne asharatul mubashshara ko asharatul mubashshirina. To haka tsarin ittifaqi na ijma'in malamai, babu saɓani akan wannan. Sai manzo Allah yake gaya masa sahabbai kuma sako zuwa gare mu: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina ba'di.
الراشدين المهديين.
Ku riƙe sunna na da sunnan halifofi masu shiryarwa a bayana.
عضوا عليها بالنواجذ.
Sunnan nawa da sunnan halifofin nawa, abdu alaiha bin nawajiz. Ku riƙe su da haƙora. Ka san abu ka riƙe shi ka ga yana so ya kuce, to sai ka sa baki ka taune shi gaba, sai ka ga yadda zai yi da kai. Manzo Allah ya ce ku riƙe sunna na haka, sunnan waɗannan halifofin haka.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, da uwa, wannan hadisi ya kamata duk kowa ya kiyaye. Ya ce tare da cewa duk abin da muke jin muna kiyayewa, ba wani abu za ka sa shi a ai ko kayanka da suke ɗaki ko wani abu da kake yi shi. Wani za ka rataye shi ne, wani kuma za ka ɗaga matashi ka sa ne, wani kuma sai ka ɗaga katifa, wani kuma sai ka bari ta ma fita sannan ka ga inda za ka sa. Wani ma bai maka ba sai ka kai banki ka ce ku ije min wannan. Ko ba haka ba ne, yan uwa? To saboda haka wannan na cikin irin wa'annan hadisa. Ya ce abu ala ya bi da wajisi. Mai manzo Allah yake ce mana, ya ce ku riƙe wa'annan sunna na wanda na halifofi na, ku ciza su da haƙora, ku riƙe da kyau.
نعم، الأمور.
Ku kiyayi wato muhdasatul umur, abubuwan da za su fito bayan na tafi, ku kiyaye su. Ba bid'a kenan ba? To a zo mu je tafiya.
نعم، فإن كل محدثة بدعة.
Manzo Allah ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a, dukkan bid'a, dukkan abin da aka fara bayan bani bid'a ne. To da annabi da ya ce wannan bid'a ne yayi shu, to shikenan ila cece ku can da ake samu da ba za a samu ba. Sai annabi ya dora kuma me ya ce?
وكل بدعة ضلالة.
Ya ce dukkan bid'a ɓata ne. Annabi kuma bai shu ba.
نعم، جابر بمعناه.
Sa'an na sha hadisi yau sai ya ce ka gani zana fi hadisi Jabir ne ma'ana wannan hadisin da malam ya kawo mana an rawaito shi a wajen Irbadu bin Sariya, amma a hadisin da ya fi yawo cikin littattafai na Jabir ibn Abdullahi ne, shi ne annabi ya ce kullu dalalatin finnar, duk abin da aka kago bana nan bid'a ne, dukkan bid'a bata ne, dukkan bata wuta ne.
وكل ضلالة في النار.
Haka manzo Allah ya faɗa. Ba wanda zai taɓa wannan hadisi, babu mai taɓa wannan hadisi, babu shi. Amma annabi da wani yare ya yi magana? Da Larabci. Annabi da yake magana da suwa yake magana? Madalla ɗan uwa, da Larabawa. To da Larabawa yake magana. Sun ji Larabci ko ba sa ji? Ana kokonto suna jin Larabci ko ba sa ji? Shehu Ibrahim ya ce a fi Riyadu Tafsir, ya ce duk abin da Allah zai faɗa a cikin Alƙur'ani ko menene shi, Larabawa maka sun san shi, ba sa tambaya. Abu ɗaya ne Allah ya saukar ya gagare su, ya dame su, ba su san shi ba. Shi ne lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alif lam mim. Wannan abu ya ishi Larabawan duniya, ba san me Allah ke nufi ba. Ya zo da ana gama wannan ba za a sake ba sai wasu lotu Ali Imran ko sai ya sake cewa alif lam mim. Wannan ya ishe su. Duk inda wa'annan ana ce musu fawatihu suwar. Wannan duk inda yake ba balarabe a duniya bai san ma'anarsa. Kuma wanda aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani shi ne kaf he ye ain sad, ta fara sauka. Duk abin da mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah na Qur'ani zai karanta, annabi ya karanta, in ya gama karantawa sai ma annabi bayani, saboda sanin ma'anonin Qur'ani na da yawa. Amma da aka zo lokacin da aka fara saukar da kaf he ye ain sad, ita aka fara saukarwa, har ga duk su alif lam mim sauka. Wannan da aka saukar da ita, mala'ika Jibril ya zuwa sai ya ce manzo Allah kaf, sai ya ce araftu, he araftu, ain sad, ya ce araftu. Shi mala'ika Jibril bai san wannan ba.
Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah shi kaɗai ya san wannan. To saboda haka lokacin da annabi ya zo yana maganar Larabci, duk abin da ya faɗa sahabbai sun sani. To saboda haka me yasa da annabi ya ije wannan hadisin sahabbai suka ƙago abubuwa da yawa bayan manzo Allah? Sannan gashi yana wuri ɗaya ne, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba'di. Ku riƙe sunna na da sunnan halifofi masu shiryarwa. Sai mutum ya dube ka kawai kana wani abin da karatun shi bai kai wurin ba, ko karatun shi bai fahimta ba, sai ce bid'a ne. Annabi ya ce kullu bid'atin nar. Kaga shi karatun shi akan abin da kake yi ne kawai, ba akan bai duba addini ba. Bayan an yi wani yaƙi ana ce mashi Gazwatu Yamama. Wannan yaƙin an kashe sahabbai da suka haddace Qur'ani fiye da 100. Da aka dawo yaƙin sai Sayyidina Abubakar ya ce kaga kada mu zo mu asara fa, kada mu zo mu asara. Sai ce bari mu tara Qur'ani. Sai sa aka kira masa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya zo ya ce mashi, wani shawara nake da shi, na san da wahala ka karɓa. Ya ce menene shi? Kaga Qur'anin nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zo da shi fa, wanda suka haddace shi fa, kaga abin da ya fara faruwa yanzu, wanda suka rage ba su da yawa. Sai na ga kamar me zai sa ba za mu ƙoƙari mu tattara shi ya zama abu ɗaya abu ɗaya ba? Ya ce a annabi bai ba, kada kai kamar wannan magana. Ya dinga faɗa masa. Sai na Umar yake cewa zai duba tarihin sai na Umar ya ce har sai da Allah ya sa mun haske na ga abin da Abubakar ya faɗa gaskiya ne. Ka ji ba bida za su yanzu fa. Ya ce sai da Allah ya sa mun haske na gane abin da Abubakar yake faɗi gaskiya ne. Sai aka ce a kira Zaid ibn Sabit, shi ne wanda yake mafi kankantar shekaru, kuma shi ne kusan wanda komai na Alƙur'ani na kansa. Shi Ƙur'ani aka samu aka tattara shi. Da aka Sai ana rubuta shi a cikin ganyaye da fatu na dabbobi. To ana nan ana nan, sai da Abubakar dama halifanci su shekara 2 ne da wani ɗan watanni. Da aka tattara abin ya zo, sai suka fara ɓacewa. Sai na Umar da kanshi shi ma sai ya dawo ya sake cewa a kira Zaid ibn Sabit ɗin ne. Aka kira shi, aka sake ƙoƙarin tattarawa shi, aka nemi waɗanda suka ɓace aka sake haɗawa, amma a irin abin da aka haɗa da sai na Abubakar shi ma sai zama ya ɗan samu tangarɗa, amma an samu wani kwafi mai kyau a wajen Sayyidatuna Hafsa, ɗan Sayyidina Umar. Shi ma dai sai bai yi ba, sai da Sayyidina Usman ya zo. Shi da Sayyidina Usman ya zo radiyallahu ta'ala anhu, shi kenan sai da aka tattara shi, maganan yana cikin ganye, maganan yana fata, ko aka ije wannan. Aka tsaya aka yi shi a fatan aka rubuta shi, amma zama yadda yake littafin nan ke hannuna yau. Aka riƙe shi kamilan cikakken Qur'ani. Daga nan sai zaman ana tara alamomi, ana ji, ana bi, ana ji, ana bi, har aka tabbatar in wani ya zo da wani ƙira'a da ya saba ma yadda yake ciki, sai wani ya ce, eh, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ayar kaza da kaza ne. Ba a bar aya ƙwaya ɗaya ba sai da aka tace ta. Aka tabbatar da Alƙur'ani cikakkiyarsa. Wannan bid'a ne ko ba bid'a ba ne? To in ba a yi shi ba, wanda ke takama yake hawa media ko lasifika yake cewa bid'a ne, ya samu karatu? Ba da bid'a ya samu karatu ba? Inda ba bid'a ya faɗa, me ke idan mishi da saƙon cewa kaza bid'a ne? Ba bid'a ba ne wannan abin? Annabi ya yi magana a lasifika ne? Ko ya hau social media ne? To ai ko shekar jiya mun magana, abin magana na ɗauke wa mutum zai ɗaya. Annabi wanda ya isar da saƙon duniya, saƙon Allah ba lasifika. Babu lasifika. Ladan ɗin nan da muke sallah, ladan ya ce manzo Allah bai yi shi ba. Sai lokacin da bai da lafiya yana ɗaki yana ba da sallah, rashin lafiyar ajalinsa. In ya faɗa muryar shi ƙasa ƙasa, sai da Abubakar yana ji. Sai ya ce Allahu Akbar, sai a sujjada.
Allahu Akbar.
Daga nan aka samu ladan.
Allahu Akbar.
Saboda haka abubuwa ne na addini wanda suke malamai salihan bayin Allah sun tafi a kansu. Ko kuma cewa a magana ce, man ba da fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ko fa huwa mardud. Ba ma laysa fi amrina hadha, menene shi? Faɗa abin da kake nufi. Ba wani kwale-kwale, faɗa menene. In kai baka gan shi ba, za a nuna maka shi a inda yake a Qur'ani. Kuma aka ce idon ka na ganin komi? Idon ka komi yake gani? Abin da ke a tuka ba baka sani ba. Wanda ke a kai ka sa shi ka manta, balle ka ce komi kuma na addini. Komi na addini ba, addini ba. Ka ce komi ka san shi, kaga wannan babu adalci. Saboda haka abin da baka san shi ba, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah bai sanar da kai ba ya sanar da wasu. Allah kuma bai jiyar da kai ba ya jiyar da wasu. Allah bai fahimtar da kai ba ya fahimtar da wasu. Saboda haka kaga wannan hadisin ya nuna maganar cewa kullu bid'atin dalalatun bai taso ba. Balle su maganar yin lokacin da littafin da aka fara rubutawa ba Alƙur'ani a duniya shine Muwaɗɗa na Imam Malik. Lokacin da ya rubuta ba, waɗansu suka yi masa ca. Hadisin ma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko da ya fara sahabbai hadisi. In sun ɗauko abu suna rubuta sai ce ku bari. La taktubu anni shay'an siwa al-Qur'an. In ba Qur'ani ne ce Allah ya ce kada ku yi ku rubuta. Suka bari. Ana nan yana ta faɗa hadisi na kuciya. Sai wani ya zo ya mashi wani tambaya wata rana sai ce, ba na gaya muku hadisi kaza lokaci kaza ba? Ya ce to ku zo da tawada da alƙalami.
Allahu
Abdullahi bin Amr bin As shine fara rubuta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ci gaba da rubutu har aka zo inda hukunci kadiyya ya zo na maganar sallar tarawih. Wannan Sayyidina Umar ya fito gida ya cimma sahabbai a masallacin manzo Allah, wannan na sallah ya kama kuliya, wancan na sallah ya kama kuliya, wannan na sallah ya kama kula walau. Haka ne duk kowa na sallah. Masallacin ya cika, wani na da murya sama, wani na shi ƙasa. Duk suna yi su cika. Wannan abin ai bai ba. Kai me kake yi? Ce tarawih, kai ba tarawih, kai ba tarawih, kai ba tarawih, kai ba tarawih. To da haka ku zama abu ɗaya mana wani ya muku limanci. Shi bai ba. Sai ya kira wato Abu Ubaida ibn Jarrah. Sai ya kira shi, ya ce to zo ka musu, yana cikin wanda suka rubuta Alƙur'ani. Sai ya ce, wasu ka ce kuma Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab. Sai ya ce ka zo ka mutane limanci. Aka zo aka taru shiga, aka yi sallar da za a yi, aka gama sallah. Ana cikin sallar ya je inda zai je ya dawo, suna cikin sallah ne. Sai ya ce ni'matul bid'atu.
Ko waɗanda suke cikin masu sallar ba su san shi ba, su ba sahabban manzon Allah ya kuwa. Sahabban manzon Allah da ƙin gaskiya kamar kai da ƙin mutuwa ne.
La ilaha.
Kamar kai da ƙin mutuwa ne, ba haka sahabban manzon Allah su. In dai wannan abin gaskiya ne, wallahi ya ba da masa. Ko da kake jin sun yi faɗa tsakaninsu, kowannen su faɗan da suka yi lada ba ya samu a wurin Allah. Ba irin faɗa na da naka ba ne. Ka ci mun kuɗi, ka ƙi biya, na zo na matsa maka, ka zage ni. Na kuma rama. To shi ne duk ka ga mun bi son zuciya. Ai kai an ce ka tambayi bashi da kyau, kai kuma an ce ka daina riƙe mutane bashi. Ba irin wannan, su duk da kaji sun yi faɗa na Allah da Annabi ne, iyakan fahimtar su kenan. Mu manzo Allah ya ji aya, ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Su in kaga suna faɗa to akan gaskiya ne, ba son zuciya ba ne irin namu. To saboda haka kaga sai na Abubakar sai ya tabbatar da wannan. Ga bid'a ce da sai na Abubakar ya fara na menene? Qur'ani. Sai na Umar ya jaddada, sai na Usman ya jaddada, sannan sai na Umar ya zo ya kafa wannan maganar sallar tarawih. Duka ya har wasu ma sun zo wanda suke irin mu na tare aka yi musu ka ɓangaren wani abu shi tahajjud. Shi kuma wani sahabi ya yi shi? Wani sahabi ne ya yi shi? Haka rage murya ka kana rasu. Manzo Allah ne Allah ya ga masa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Kuma shi ba da Ramadan yake yi ba. Kai sallarka azhar, la'asar, magriba, isha'i, subahi, ko an ƙara maka wani? To manzo Allah sai ya wannan tahajjud, wajibi ne shi a sallarsa. Wajibi ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Naka ne shi dole sai ya yi shi. Kai ba a ƙara maka sallah ba, amma ka zo ka ƙaƙa gaba wani saboda kawai ya je ya haddace Qur'ani, an koya mashi ƙalƙala, muryar shi na da daɗi, yana so a ji shi a lasifika. Ya wuce wajen ba. Ɗaya kenan ko? To, sannan na biyu, su limaman wannan tahajjudi na farko, muna faɗa bisa gaskiya ne, su ma sun sani. Su da yadda mutanen mu ma na yi, to shi ke da ya zama ala musu niyyati. Sannan su wanda suka ƙirƙiro suke yin shi tahajjudin, sannan kowane ƙila, watakila kowane raka'a tana da kuɗinta da ake biya. Kowace raka'a ana biyan shi kuɗin sallar shi cap. Wallahi ya fi kuɗin gwamnan Kaduna a salari. To, saboda haka, to abin da kuma suka ce, to ka zo duk kai ka ƙaƙaba wannan duk ba bid'a ba ne. Ko ba haka ba? Duk wannan lafiya ne, sunnan manzo Allah ne. Haka ba sunna ta wasu Allah. Ka gan shi a ina ga maka. Saboda haka mu yi karatu mu tsaya, kai addinin ka lakum dinukum waliya din. Annabi an aiko shi ya idar da aika, ya yi yaƙi, amma an zo lokacin da Allah yake cewa la ikraha fi din. Qad tabayyana rushdu. Kowa ka gani. Lakum dinukum waliya din. Kowa ya addininsa. Eh, ba a ce dole sai ka ce wani sai ya bi ka ba. Ana ɗan taɓa ka kaɗan da aka fara tsakuro na abu, limanci ba za a baka ba. Ana ɗan bin shi kaɗan. Ana ta yawo da sunan marayu, ba wanda ya san iyakar kuɗin marayu ya ci. Ko ba haka ba?
نعم، وفي حديث أبي رافع عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin Abu Rafi daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
لألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر.
La annafiya, la ulfiyanna ahad, la annafiya. Manzo Allah ya ce kada ku al'umma na wani daga cikin ku in zo in same shi.
متكئا على أريكته.
Yana zaune a kan gadonsa ya kishinkiɗa.
يأتيه الأمر من أمري.
A ce manzon Allah ya ce kaza, a yi kaza ko a bar kaza.
مما أمرت به أو نهيت عنه.
Na ce a yi ko na ce a bari.
فيقول لا أدري.
Sai ya ce a ni ba san ba wani magana hadisi ba da mu Qur'ani kawai muka sani, kitabu kawai.
ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه.
Shi bai ma je ga kitabu wa sunnan ba. Eh, ya ce shi Qur'ani kawai. Ai mun wadansu mutane a ƙasar nan wasu yan Qur'ani zalla ko? Eh, to duk irin kuskuren kenan. Ai mutum ya ce Qur'ani zai riƙe zalla, ɗan wutan farko ke. Ɗan wuta na farko shi ne ɗan Qur'ani zalla. Ko ba haka ba? Sallah nawa Allah ya kira shi Alqur'ani? Ya kira wal fajr, ya kira wal asr. Ko ba haka ba? Amma ya kira maka salatul maghrib? Ya kira maka da salatul fajr da salatul isha da aka kira, aka ce maka raka'a nawa nawa? Sannan in ka kawo mana, in zaka kawo, aka ce ka karanta Fatiha da sura. Kuma raka'a Bayan ba a ce maka huɗu aka ce ga yadda ake yin raka zuwa ina aka samu wannan?
Sunna.
Cikin sunan manzo Allah. Kuma ya ce wa shi Qur'ani kaza, kuma wanda ya zo da Qur'ani shi ya zo da wannan, kuma ka ce wai baka yarda da wani abin da ya faɗa ba shi Qur'ani. To Allah, wani bata kuma ya kai wannan? To shi ya zo da Qur'ani ya baka, ya ƙara ya rage, kai baka sani ba. To kuma ya zo ya ce ga wani abu wanda yake dan uwan Qur'ani, ka ce wai kai baka yarda da wannan ba. Kaga ya zama wani abu da son zuciya. Shi ne manzo Allah ke ga ba al'umma haka, ya ce kada wani a cikin ku ya bari in same shi. Kaga manzo Allah ba wai zai bi mutane yana kai an ce na ce kaza ko zai bi ne, a tsawatarwa ne kawai. Kada wani a cikin ku al'umma na ya bari a ce manzon Allah ya ce kaza ko manzon Allah ya hana kaza, ya ce mu ba ruwa na domin Qur'ani kawai, kuma mun gani a Qur'ani za mu, kuma mun gani ba ruwa mu. Kada ku yi wannan, ma'azallah.
وفي حديث عائشة رضي الله عنها.
Ya zo hadisin da na Aisha. Shi wannan hadisi, yan uwa, ya faru ne wato lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani wa sahabbai, ya ce musu Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku sadaka ko al'umma na, ku karɓi sadakan Allah. Menene wannan sadakan? Shine duk mutumin da ya tafiya nisan shi ya kai fage kaza, an yi bai ƙasar da rage sallah. Ai in ka duba ainihin sallar ƙasar, ko da a wurin su mutanen da ba mu da Allah ya bar wani irin tasiri na zamani ba, muna cikin tasiri na zamani, ba ka kokonto mutumin da ke Kaduna zai hau moto ya shigo nan ya sami muna karatu a cikin. Ko akwai mai kokonto wannan? Babu kokonto wannan, fi sabilillah. To saboda haka kaga tafiya a nan ba a maganar wahalarwa ba ne. To amma sai aka sa shi saboda tafiya, ainihin sallar ƙasar sallar yaƙi. Amma da aka zo aka ɗauke, sai aka ce an bashi duk wanda ya tafiya. Kuma za ya ce sadaka ne Allah ya ba ku, karɓi sadaka. Sannan sai kuma ya ce duk wanda ya yi tafiya, yana halin tafiya, azumi ya same shi, in dai ta kai nisan ƙasar, an ba shi damar ya sha azumi. Wanda duka sai manzo Allah ya faɗa, sai waɗansu daga cikin musulmai sai suna ce ku shi haba kaza, saboda bayanin ƙasar lokacin maganar fiqh bai zo da malamai za su rarraye abubuwan yadda yake ba. Amma dan mutum da ya tafiya kaza ko su kuma za su kaza kaza, shi ne manzo Allah sai ya faɗi wannan hadisi, ya ce la kulfa yana ahadakum, kada wani ya bari in same shi a ce annabi ya ce kaza ya ce ba haka ba ne. Kaji inda hadisi ya zo ke.
وفي حديث عائشة رضي الله عنها.
Shine wannan, shine ya ce ya zo hadisi na Aisha, Allah ya da ita.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن.
Shay'an tarahasa fihi. Tarahasa fihi, ya tace manzo Allah ya yi wani abu wanda ya samo sauƙi ga musulunci a cikin wannan abin, shine maganar ƙasar nan da maganar azumi.
فتنزه عنه قوم.
Qaumun, sai wasu suka ce a su wallahi ba za su yi ƙasar don dai tafiya zuwa wuri kaza. Suka ce su ba za su sha azumi don dai tafiya zuwa wuri kaza. Shi ne manzo Allah ya zo ya hau kan mimbar yayi wannan huɗuba, ya karanta wannan hadisi: la kulfa yanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi yatihi al-amru min amri mimma amartu bihi aw nahaytu anhu fa yaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Kada wanda yayi wannan abin, in an ce da yi kaza, to kai ma kai wannan abin kawai. In abin bai zama dole ba, to in baka son shi, to ai in baka da damuwa akan shi, ka bar shi. Yadda yake har yanzu, in kai tafiyar ka ya kai ladan ƙasar, ya kai nisan ƙasar, in ka so ka yi, in ka so ka kai. Amma fa ka sani, duk wanda ya tafiya ta kai nisan ƙasar ya sallar ƙasar, ladan shi ta fi wanda ya kai nisan ƙasar ya ƙi ƙasar.
Shau.
Ya fi. Kaga wannan ya cika raka abu, wannan kuma ya raka biyu, to ladan wanda ya raka biyu nan ya fi. Yan uwa, me yasa?
Koyi da su.
Masha Allah, haka da fatan za mu faɗi kuma haka yake. Saboda kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya fi lada. Wannan hadisin an samu shi daga wajen Nana Aisha, sai ta ce fa tanazzaha qaumun, waɗansu mutane, ma'ana tanazzaha nan shine suka canji, suka yin aiki da wannan rahusa ɗin. Fa balaga zalika nabiyya, sai abin ya kai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya hau minbar ya yi ma Allah godiya.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فحمد الله، ثم قال:
Eh, sannan Annabi sai ya ce haka magana Annabi yake, haka Annabi yake magana sallallahu alaihi wasallam.
ما بال قوم يتنزهون عن شيء أصنعه؟
Wai ya zo ya ce an ce wani ya ce kaza, a ba Annabi ba ne, a ba Annabi ba ne. An ce wani ya ce kaza, kai ku kira mun wani, a ba Annabi ba ne. Sai tara sahabbai, in ya ga abin, in ya bar shi zai shiga cikin mutane ya yawo ya cutar da addini. Sai ya tara mutane, sai ya ce ma ba da qaumin, wai me yasa waɗansu mutane suke yin kaza, wai me yasa waɗansu mutane ba sa yin kaza? Ko kana ciki ya kira sunanka, amma ya ka san rigarka ne ake bayani akai ko? To ka cire, kai ma ka san bata dace da kai ba. Ba ruwan shi, ba sai ya ce wani yayi kaza ba.
يتنزهون عن شيء أصنعه.
Allahu akbar. Ya ce me yasa wa ya samu waɗansu mutane ne suke guje ma abin da suka ga ina aikatawa? Ai ni ne abin koyi su ko?
والله.
Ha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau ya ce na rantse da Allah.
إني لأعلمهم بالله وأشدهم
Sallan nasu da suka ce suna yi ba za su yi ƙasar ba. Azumin da suka ce ba za su rage don sun yi tafiya ba, wa suke ma? Sai ce wallahi inni la a'lamu billahi, na fi su sanin Allah. Ga rantsuwa wallahi, ga wata lami lamun kasani. Ya ce wallahi inni la a'lamu, na fi su sanin Allah.
وأشدهم لهم خشية.
Na fi su kuma tsoron Allah. Ka kuma sa abin maza ya sa maza Allah ya tara kalmomi na guda biyu. Allah ya ce wane ne fi sanin shi a duniya? Wa Allah ya ce ya fi sanin shi, ya fi tsoron shi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi. To wane ne ra'isul ulama, sayyidul ulama, alimul ulama, muallimul ulama? Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ce wallahi inni la a'lamu billah, na fi su sanin Allah kuma na fi su tsoron Allah. Na fi su sanin Allah, na fi su sanin tsoron Allah. Yau suka san Allah, yaushe ma suke jin tsoron Allah? To ni gashi ina yi, don me su ba za su yi ba? Kenan magana abu.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال
Sai an rawaito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أن القرآن صعب مستصعب.
Allahu akbar. Ya ce ba maganar mutum ya yi karatu wani ai wai malami wai almajiri ne ba, wai sai ya zo yana cewa ni wallahi na fi malam karatu. Kuma kai da yake magana ya san wani malamin, kai ka san wani malamin yake ne. Ba wanda ya ce ba zai zo almajiri ya fi malami karatu ba, babu shi. Domin layi ne na ijtihadi. Amma ko ba komi a nan wurin akwai me? Ban ji ba. Akwai su wani adabi. Kuma daga ranar to ka tabbata karatu da kai da shi ko rabu kenan.
La ilaha.
Ko rabu kenan. Ko rabu kenan. To saboda haka annabi ya ce kaza, kana almajirin annabi ka ce a kai wallahi kaza za ka yi. Shi ne abin da ya sa manzo Allah sai kawo wani magana a ƙarshe. Sai ce in ma sun ce wai su sun fahimci alƙur'ani ne, to bari ku ji hukunci alƙur'ani ga annabi zai faɗa.
القرآن صعب
Manzo Allah ya ce alƙur'ani sabo, ya ce ƙur'ani fana da wahala
مستصعب.
kuma yana wahalarwa.
على من كرهه.
Kasu zaci sun fahimci alƙur'ani. Sai ce mene?
على من كرهه.
Ya ce musamman ga mutumin da shi baya son alƙur'ani. Alƙur'ani sabon mustas'ibu, ya kawo shi da sigar ismul fi'il. Sabon masdari ne, mustas'ibun ismul fi'il. Yana da wahala kuma yana wahalarwa. Shi yasa sai ka ga mutum biyu suna jayayya, wannan ya ji ayar Qur'ani, wannan ya ji ayar Qur'ani, duk suna ƙoƙarin su kare abin da suke tafiya a kai. Wata rana ba shi sallallahu ya tura Sayyidina Ali wurin, zai je ya yi musu wa'azi, ya shirye da su da sauransu. Sai ya ce ya Ali, idan ka je yanzu me za ka gaya musu? Ya ce ya Allah, ai zan gaya musu ne abin da Allah ya ce alƙur'ani da kuma abin da ka faɗa da hadisi. Ya ce kaka musu wannan magana. Ka fara sa musu hikima, kana jawo hankalinsu, kana gwada musu ɗaya duk yadda aka juya ne ɗaya rabin biyu ne. Duk yadda aka juya in aka haɗa ɗaya da ɗaya zai ba da biyu ne. In an haɗa biyu da uku zai ba da biyu da uku zai ba da biyar ne. To ka fara sa hikima a cikin magana. A yanzu saboda Allah duk jayayyar da ake yi da rigingimun nan da ake yi na ƙarya, na ƙarya mana, ko ba haka ba? Duk kowa ba da Qur'ani yake takama ba? Ko ka ji wanda ya ce shi ba da Qur'ani ba ne, kuma ba da hadisin ba ne, kuma za ka za zai ja sai yaya za ka ce ayan shi ƙarya ne, ko zai ce naka ƙarya ne? To saboda haka manzo Allah ya ce alqur'anu sa'abun mustasibun, alqur'ani abu ne mai wahala kuma yana da wahala, yana da wahalarwa. Kalaman kala wa huwa al-hakam, kuma sannan baka da makoma sai alqur'ani ne. Shi ne alƙali, shi ne hukunci.
ومن استمسك بحديثي
Manzo Allah ce duk wanda ya riƙe hadisi na kuma ya gane hadisi na kuma ya haddace hadisi na, to zai zo da alqur'ani, zai tafi tare da hadisi na wanda alqur'ani ne, zai raba su ba.
وفهمه وحفظه جاء مع القرآن. ومن تهاون بالقرآن وحديثي نعم خسر الدنيا والآخرة.
Wanda ko ya walakantar da alqur'ani, ma'ana ya walakanta, ba wani abu ne walakanta alqur'ani ba, ka iya aiki da abin da alqur'ani ya ce, shi da ka ƙi alqur'ani ke. Manzo Allah ce duk wanda ya walakanta alqur'ani, ya walakanta hadisi na, ya yi asarar duniya, ya kuma yi asarar lahira.
نعم خسر الدنيا والآخرة. نعم أمرت أمتي
Na Haka manzo Allah ya ce umirat ummati bil bina'i lil majhul. Yace an umarci al'umma na. Waye umarci al'umma annabi?
أن يأخذوا
Eh, waye umarce su? Allah. Me ya umarce su? Ga yana annabi zai faɗa.
نعم، أن يأخذوا بقولي.
Duk abin da na gaya musu su riƙe. Wa ma atakum rasulu fakhuzu. Yace Allah ya ce ba al'umma na duk abin da na faɗa su karɓa.
ويطيعوا أمري.
Kuma su bi umarni na.
نعم، ويتقوا سنتي.
Kuma su bi sunna na, kada wanda ya saba wa sunna na, inji manzo Allah. Allah ya gaya ba al'umma haka.
نعم، فمن رضي بقولي
Duk wanda ya yarda da abin da na faɗa, to ya yarda da alqur'ani, ba da ni yadda ba.
فقد رضي بالقرآن.
Wanda ya ƙi abin da na faɗa, to ya ƙi alqur'ani, ba ni faɗa ba. Domin Allah ya riga ya gaya maka ayoyi da yawa: wa man yuti Allah wa rasulahu, qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Ga sunan da yawa a cikin alqur'ani. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. An gane ko? Wa man yuti rasul faqad ata Allah. Ga sunan da yawa alqur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Kaga ni ko har a ƙarshe sai ke cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasul in kuntum, kaga ni in a kun bi abin Qur'ani ya gagara, kun bi hadisi ya gagara, ku bi abin da ba ku bi ittifaqin malamai, shine ijma'in malamai, ulil amri kenan. Ku bi ijma'in malamai. Har a yau in aka je aka bi ijma'in malamai, abin kuma ya kai ya kai, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah wa ila rasul.
Allah.
Ku sake bari ku dai duba, za ku samu kuma wajen Allah da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فمن رضي بقولي
Manzo Allah ya ce duk wanda ya yarda da magana na, ya yarda da alqur'ani ne.
فقد رضي بالقرآن. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول
Manzo Allah ya ce Allah ya ce: duk abin da annabi ya zo muku da shi, ya ce ku yi ko ya gaya muku ku karɓa, har a ƙarshe fa ku zuwa ma na hakum anhu fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Wanda ya saba kenan.
نعم، وقال صلى الله عليه وسلم: من اقتدى بي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: duk wanda ya yi koyi da ni, ji annabi, to ya sani muna tare, wa huwa minni, muna tare.
فهو مني. ومن رغب عن سنتي فليس مني.
Wanda kuma ragiba an sunnati, ya ƙi sunna na. Kaga a nan sai ya ce ragiba an sunnati, wanda ya ƙi sunna na. Kullum a makaranta ana gaya mana, in ka je a ragiba ta yi ta'adda da an, to ya nuna ƙin abu ne. In ta yi ta'adda da fi, to ya nuna son abu ne. An gane ko? Ai kaga mai risala yana cewa wa aula ma uniya bihin nasihuna wa ragiba fi ajlihi ragibuna, sai ya ce mene? Isalu da khairi ila qulubi auladil mu'minina. Wa aula ma uniya bihin nasihuna wa ragiba fi ajli. Kaga fi yayi ta'adda da fi ana. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga can a wannan hadisin da hadisin magana aure, sai sa an ya ce an nikahu sunnati, man ragiba an sunnati fa laysa minni. Sun aure sunna na ne, wanda yake sunna na ba ma tare. To haka a nan manzo Allah ya ce wato mani fita da bi, wanda ya koyi da ni, fa huwa minni, muna tare, yana tare da ni.
نعم، ومن
Man ragiba an sunnati, wanda kuma yake sunna na, fa laysa minni. Manzo Allah ya ce ba ni ba shi, ba ruwan shi, ni ba ruwa na da shi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An wato daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن أحسن الحديث كتاب الله.
Ya wato daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: Mafi kyawun hadisi shine duk abin da wani zai faɗa shine littafin Allah, Alqur'ani.
نعم، وخير الهدي هدي محمد.
Mafificin shiriya, in dai wani zai zo da shiriya, to in ba na annabi ba, to ba shiriya ba ne, shine shiriyar manzo Allah.
نعم، وشر الأمور
Manzo Allah ya ce mafi sharrin al'amura shine muhdathatuha, abubuwan da aka kirkiro wanda ba su da makoma a cikin addini.
وعن عبد الله بن عمرو
An wato daga wajen Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala, ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah ya ce ilimi iri uku ne.
نعم، فما سوى ذلك فهو الفضل.
Duk ilimin da ba wannan guda ukun da annabi zai faɗa ba, manzo Allah ya ce falala ne. Bai ce ba ilimi ba ne, ilimi ne, falala ne. Ma'ana kwa iya amfani da shi, amma bai zama dole za ku rayu ba sai da shi. Wa'annan guda uku ba za ku iya rayuwa ba musu ba.
آية محكمة.
Ya ce aya kyautatacciya ita ce Alƙur'ani.
أو سنة قائمة.
Ko sunna tabbatacciya wadda aka rawaito sahihiyar sunna daga wajen manzo Allah.
أو فريضة عادلة.
Ko farilla, ma'ana wata hukunci da Allah ya ce wacce take madaidaiciya. To duk ilimin da ba wannan ba, to ba dole ne sai ka rayu a gare shi.
وعن الحسن بن أبي الحسن
An rawaito daga wajen Hassan ɗan Abu Hassan, wato Hassan al-Basri kenan fa, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansu.
قال:
Ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce:
عمل قليل في سنة خير من عمل كثير في بدعة.
Ya ce kai aiki ɗan ƙanƙani ya zama ya yi daidai da sunnan manzon Allah ya fi ka dunka aiki tukun tilo wanda yake ba su bai daidai da sunnan annabi ba.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى يدخل العبد الجنة بسنة تمسك بها.
Manzon Allah kuma ya ce: Inna Allah ta'ala yudkhilu bi dammi ya'i, yudkhilu, wato yayi ta'adda ke, yudkhilu zai shigar da al'abda bawa aljannata aljannarsa bi sunnati tamassaka biha. Wannan tunatarwa ne akan karatun da muka yi jiya. Na ce mana na faɗakar da mu jiya, in aka ce abu kaza sunnan annabi ne, to ka kwaku da wanda zaka iya, daga nan sai dai a mutu. Har na ba da misali da mene na ce ko da sa wando ne a ɗakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihin siyararsa, in zai sa wando sai ya zauna, sai ya shigar da kafafuwansa sannan ya miƙe ya ɗaura wandonsa. In a cikin kisan da ya sa wando, in zai sa hizabi, tunda hizabi ya sa ko, to ai ana ɗaure shi ne, sai ya shigar da kafafuwansa sai ya miƙe ya zauna. In zai yi rawani sai ya fara naɗa shi a tsaye, sai ya yi nisa zai kulle shi sai ya zauna. To ko wannan ka riƙe daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka riƙe da niyyar koyi da annabi, to a ce lahira za ka ba da labari insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه
Abu Hurairah Allah ya da shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له
duk mutumin da ya riƙe sunna na a lokacin da al'umma suka zama waɗansu iri, suka shiga hanyoyin da bai dace da su, suka ɓaci, lahu ajru mi'ati shahidi, za a ba shi ladan shahidi guda 100. To wannan shi ba karatu ne. Wato malamai sai su buga misalin abubuwa da yawa, sai mutum ya ca musu saboda rashin bin diddigi na kalmomin addini. Misali, wani mutum ne ke da girma a wurin Allah kamar annabin Allah? Akwai shi? Bayan annabin Allah, wake da girma kamar sahabin manzo Allah? Akwai shi? To su kuma sahabban, kusan sahabin da ya yi hijira ya tafi Madina ya fi sahabin da bai yi hijira ba bai je Madina ba.
Na'am.
A san wannan.
Na'am.
Ladansu ba ɗaya ba ne, matsayinsu a wurin Allah ba ɗaya ba ne. Sannan sahabin da ya je yaƙi, la yastawi alqa'iduna minkum, sai ce mene? Min al-muhajirin ghayr ulil darar ko wal mujahidin fi sabilillah. Ba yadda za a yi wanda ya je yaƙi da wanda bai je yaƙi ba darajar su a wurin Allah zama ɗaya. Suna tarayyar daraja amma lokaci ɗaya. Menene tarayyar darajar? Wannan ya fita ya je yaƙi, wannan kuma suna gida sun ke tattala ma musulmai kayan yaƙi da abinci a aika musu wajen yaƙi. To wannan yana da tsawon yaƙi. In an zo rabon ganima da su ake rabawa. Wanda suke gida suna musulmi ko kuma sun zauna suna gane tsofaffi da yara da mata. To wannan duk suna cikin fagen yaƙi. To sai a yau gashi mu ji da kyau. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika mene an'ama Allahu alaihim. To mu tsaya a wurin. Sai ya kawo min bayaniya, min bayaniya, min bayaniya. Sai ce wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim. Su wane ne Allah ya yi musu ni'ima? Sai ce mene? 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 Darajoji guda uku. To mu da kyau, bari za mu dawo kan ayar Qur'ani. Sai ya ce manzo Allah ya ce duk wanda ya riƙe sunna na a lokacin da al'umma suka lalace, ya kwaku da sunnan yana yi bai bari ba, to yana da ladan shahidi guda 100. Ka ce Umar yana da ladan shahidi guda 100. Shahidan nan da ake magana, ƴan uwa, shahidi shahidi, ana da nau'in shahidi suna da yawa a addinin musulunci. Wanda ya haɗa moto ya mutu shahidi insha Allah. Wanda gobara ta ci shi shahidi ne insha Allah. Wanda wuta ta ci shi shahidi ne insha Allah. Matar da ta zo haihuwa ta mutu wajen haihuwa shahidiya ne insha Allah. Duk waɗannan shahidai ne. Ko ba haka ba? To amma wadda ta zo haihuwa ta mutu, za a yi mata wanka, a yi mata sallah ko ba za a yi mata ba? Wanda ya ci gobara za a yi masa wanka a masa sallah ko ba za a yi ba? Wanda ya mutu haɗari za a yi masa sallah ko ba za a yi masa ba? Duk za a yi musu haɗari. To wanda ya mutu shahidin nan da ake magana a zagayen yaƙi, ana masa wanka? Ana masa sallah? Me yasa? Me yasa? To.
Ga wani abu annabi ya ce in ka riƙe za a baka ladan irin wancan shahidin guda 100. Sai kai ne ka riƙe ladan, kai ka ɗauka ka fi sai an haɗa wancan sahabin ƙwaya 100 duk ka fi su. To ka karyata hadisin manzo Allah ne ko kana da kokonto a ciki ne? To saboda haka karatu shi ke warware wannan magana.
Shehu.
Allah cewa yi wal haila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Manzon Allah ya je aikin hajji ko bai je ba? Jirgin sama ya hau? Da sahabbai sun je aikin hajji ko ba su je ba? Jirgi suka hau ko doki da jaki? Jirgi suka hau? Ina da kai da jakuna da raƙuma ne, kai da su wa fi lada? Hawan su raƙumi ya ba su lada ko kai hawa jirgi ya hana ka lada?
Shehu.
Karatu ne.
Shehu.
Saboda haka ka tsaya ka duba in malamai suke magana, kan ka saurin faɗa musu. Karatu ne. Allah shi ya yi raƙumi da jaki da doki, shi ya yi jirgin sama. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Shi ya yi jirgin sama. Duka ita maganar bature ne ya kera shi. Kuma a nemo mana mai karatu da zai ce zai je haji a kawo mai raƙumi. Saboda bin sunnan manzo Allah, a nemo mana shi a ce mana shi. Saboda bin sunna, kitabu wa sunna. A nemo shi a ije shi, ce shi Allah ya raba shi a jirgin sama. Ai annabi bai hau ba, sunna yake magana ba, ya je ya haura kuma da doki ya tafi, ana jira shi. A haɗu da shi a filin Arfa. To saboda haka karatu wani abu ne na fahimta. Kuma akwai abin da ake ce musu, an gane ko? Shi ainihin manufa na addini shine me ka nufa da abin. Me ka nufa da abin? Kana nufin mutum ne a raudar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sai da ya zo rauda sai ya tsaya a tsaye, sai ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, ya karanta abubuwan da zai karanta da fadanci ya wuce. Wannan ko ya zo sai ya zauna, sai ya kwaso carba sai ya riƙe, dinga bugawa, ya dinga yi. Sai balarabe ya ce masa hadhihi bid'a, ai wani da ya zo wucewa yi. To shi zuwa ziyartar manzo Allah ibada ne ko ba ibada ba ne? Ibada a tsaye ake yi ko a zaune ake yi? Ban ji ba fa. To ai mun yi saɓani sai har ce ya zama ɗaya. A tsaye ake yi ko a zaune ake yi? Yawwa, yawwa, duka ana yi a tsaye, ana yi a zaune. Wanda ya ga shi abin da zai karanta tsakaninsa da manzon Allah na tsayuwa da ya tsaya in ya karɓa ya wuce. Wanda ya ga tsayuwar ba za ta yi masa ba sai ya zauna. Ko ba haka ba? Duk Qur'ani ya zo da shi. In kai sallah a zaune lafiyar kalau, baka da sallah. In kai sallah a tsaye kan ki zama lafiyar kalau, baka da sallah.
Shehu.
Sai ka haɗa shari'a da haƙiƙa ke. To shari'a da haƙiƙa sai ka haɗa su. To saboda haka wannan cewa annabi ya tafi hajji a raƙumi, sahabbai sun je, wannan lokaci kenan. Ai annabi in ka dinga bin hadisansa da karatunsa duk ya gama. Kuma Allah ya gaya maka duniyar ba da kake gani ta yanzu, aka ce mutum ya tashi yana so ya tafi Indiya, wata duniya ce ko ba wata duniya ba ce? Amma yau a jirgin sama fa, ai Allah ya gaya maka a cikin suratul Anbiya, me ayar ne ke fara? Awala yarawna, afala yarawna, afala yarawna anna nati al-arda nanqusuha min atrafiha. Ba sa ganin yadda muke mu duniya muna naɗe ta a wuri ɗaya, a wuri ɗaya. Yanzu nan aka sa talabijin sai ka ga za a sallar magariba a Ka'aba. Limamin da ka gani shi ke sa, yiwu wanda ke Ka'aba ma bai san wane ne limamin ba. Kai ko kana nan ƙofar kibo ka san limamin da ya sallah. Ai jiya na ga wani ne, Shuraibu ne ya muku sallah. Tani ban sani ba, ni dai ina jin lasifika. Bai san wanda yi ba. Kaga duniya ta zama a wuri ɗaya, a dunkule a wuri ɗaya. Duk irin waɗannan abubuwa ne da Allah ya ije su. Ayoyi ne, mu'ujizozi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba wanda ya isa ya hau sama ya tafiya sai annabi Allah Sulaimanu da ayarinsa. Sai annabi Allah Sulaimanu da ayarinsa. Amma yanzu ba ai ba za a yi magana a ce shirme ko sai a ce har Yajuju da Majuju ko? To iyayen Yajuju da Majuju ma suna hawa sararin sama. Ko ba su hawa? Da ku mu'jiza ne na Annabi Sulaiman, wa li Sulaiman ar-rih asifatan tajri bi amrihi ruha'an, wa li Sulaiman ar-rih ghuduwwuha shahr wa rawahuha shahr. Allah ya ce iskan Annabi Sulaiman in za ta tafiya, ta buga, ta tafiya da safe, za ta tafiya da da in a ƙasa ne wata ɗaya za a yi. Amma shi in ya hau iska sai su yi ta cikin safiya ɗaya ko yammaci ɗaya, tafiyan wata ɗaya.
Da za ka je ka nemo jirgin sama yanzu a awa 1 zai tafi da ta nufi wannan gudu wa sha wa wa sha.
Akramakumullah.
Za ka karyata wancan ko za ka karyata wannan?
Shehu.
Saboda haka mu'jiza ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma da an zo layin da mutum bai fahimta ba ko bai gane ba ko bai sani ba, sai ya ce shi a tabon malami ne, ba zai yadda akwai malamai a sama sa bayan Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. To haka karatu yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe sunna guda ɗaya za a ba shi ladan shahidi guda ɗaya. To yanzu ka riƙe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, misali sai Allah ya mutum mai himma ne mai yin aswad, sunnan manzo Allah ne mai himma ne mai yin aswad, to ya kuma riƙe iyakar ikonsa, to yadda aka ce aswad yana yi. To da wannan ne manzo Allah ya ce wanda ya riƙe sunna ɗaya a cikin sunna na lokacin da al'umma suka ɓaci, za a ba shi ladan shahidi guda ɗaya. To cikin shahidan nan da me ka samu wannan ladan? Da aswaki ko? To shi ma yana aswakin.
To, Shehu.
Shi ma yana aswakin.
Shehu.
Kaga kai kana da ladan shahidi 100, shi yanzu yana da nashi shahidi, shi nashi shi kadai.
Shehu.
Ga na aswakin shi na mutum 100 yana da shi.
Shehu.
Kaga ya wuce ka ko bai wuce ka ba? Saboda ka kada ka bar kanka da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne wanda suke masu zaburarwa.
Shehu.
Ba wai manzo Allah haka yake, hadisi tabbas haka yake. Za a baka lada irin abin da za a baka na shahidi guda ɗari. An gane ko?
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai irin hadisi annabi ne da yake cewa wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mashi 10, wanda ya mun 10 Allah zai mashi 100, wanda ya mun 100 Allah zai mashi 1000, wanda ya mun 1000 ka faɗa na da nashi za su haɗu zai shiga aljanna. Annabi zai je tsaya ƙofa aljanna ne ko zuwa ƙofa ka faɗa su shiga aljanna? Don Allah ya uwa mu magana sai tsaya a buɗe.
Shehu.
Duk yawan al'umma sai sun wuce.
Shehu.
Kana yi kuna goga masa ka faɗa kuna goga. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka karatu na wajen malamai.
Shehu.
A tsaya a yi karatu yadda ya kamata.
Shehu.
Sai tsaya a wurin da to me annabi ya faɗa gashi ya faɗi, me yake nufi? Ma'ana tun da dai annabi ka yi mashi dubu garanti akwai mai kwakwata annabi zai shiga aljanna?
A'a.
Akwai shi?
A'a.
Wai an tambayi wani kirista aka ce mishi wai wani fasto, aka ce fasto wai Isa zai shiga aljanna kuwa? Ba dole ba mutum da gidan uban shi ga mana masallaci ne. Ko ba haka ba? To kana magana annabi zai shiga aljanna bayan kana ji ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, ba su mutu ba.
Shehu.
Wanda ya faɗi wannan kamar ni ne a nan sai in bi sauna in ce ga anguwa za ka je maka bana, a wani za ka je maka da saboda Allah da ana da ganin ka aka wani abu a ƙasa za a yi kwakwato ne a sai hajjiya su kuma aka ba.
Shehu. Ai saka da alkhairi.
To shi ne ai baka kwakwato annabi zai je aljanna. To saboda haka maza Allah sallallahu alaihi wasallam don ka tabbata in dai ka yi dubu za ka aljanna, sai ce to ka faɗa nan kan magana ne da hikima da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، إن بني إسرائيل افترقوا.
Na'am.
إن بني إسرائيل افترقوا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ragiba an sunnati falaysa minni. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala inna ahsana al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi huda Muhammad wa sharra al-umuri muhdathatuha. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala yati al-ilmu thalatha ko fama siwa zalika fa huwa batil, ayatun muhkamatun aw sunnatun qa'imatun aw faridatun adilatun.
A wuce wurin.
Ya wuce ko?
Ya wuce.
Ya ce amalun qalilun fi sunnatin khairun min amalin kasirin fi bid'atin ko? Inna Allaha yudkhilu al-abda al-jannata bis sunnati tamassaka biha.
Yawwa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Saka da
Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya sa mu cikin bayan da yake kirka a wannan wata mai albarka. Allah ya raba musulmin duniya da wahala da kishirwan banza. Allah ya gafarta mana, ya fi mana laifukan mu. Allah ya sa mu cikin salihan bayansa da yake kirkawa a wannan wata mai albarka. Allah ya gama ayyukan mu kyawawa da karɓa.